Na nan sarkin zango ya rasu marance. Within 5 minutes aka call na aka gaya min, sabida an san yadda tsakani da sarki yake. Na zo gida sarki, an kawo sarki gida. Muka dace to, aka manya suka dace kaman an yi bisu, an yi kaza. Ranan nan mutanen da ke neman sarauta na sarkin zango 17, 17.
A take.
Yes, after daren nan 17, ya ne na san 17 an call na ne. Wani ya ce min shi ma ya kai jiki, wani ya ce min ya kai jiki. Maganan jiya ke zama tarihi, ya wuce yasa zan faɗi wanga magana. 17 nan, in na duba batun sarauta, an yi wasu sarauta, sarautan da gadama ya zo, ba shi ni na faɗi ba. Yasa in ya kai ga wan kuma ba mu duba ba, wannan abin da ya taba zuwa ya zo. Kuma kowa ya san Alhaji Sidi Tax da Alhaji Badauri, Council of Elders nan suna da su ne two front abin decision makers in terms of decision making for the community.
Front runners.
To kaga Alhaji Badauri da Alhaji Sidi Tax, one vetting committee chairman, one appointment committee chairman. Ko ba gani ba, kuma su biyun ke tafiya tare. Shi na kira Alhaji Sidi Tax. Ce Alhaji, ina neman ni da kai da Alhaji Badauri kawai mu hadu. Ranar da aka bisa sarki ke. Shi ce kowa ya ce eh sarki ya Alhaji, shi ce to shi kenan. Shi dai in zo gida, shi na te gida wurin shi da na gama program na je da safe. Shi ce min wai shi dai ba dare ya in zo after 10, tunda na ce ban so a ga ni da su mun gamu. Ya bar a je a doko Alhaji Badauri gida a kawo shi wurin shi. Da dare Musa Gwangwalu ni da shi muka ci. She aka ji muka na je gida, aka je aka doko Alhaji Badauri, Alhaji Badauri ya zo. Alhaji ta ce to Alhaji Badauri, Alidu ya ce wai yana neman ni da kai. Gaskiya ban san dalili ba. Shi na ce Alhaji, na san yanda kuke. Wani babba ya taba gaya min wai ku biyun ga kasancewan ku faɗi yaji ya fito ga gaskiyanku ne, ko ku masu gaskiya ne. Yasa kullum wannan kallo nake muku. Kuma na san yau duk abin da ya zo ga fari da ƙarshen shi duka kanku yake. Na zo ne ku biyu ku gaya min gaskiya. Wa za ba sarauta? Ku barin sani. Dalilin da yasa nake tambayan ku wanga magana ne. Mutanen da ke neman sarauta 17. An yi wasu sarauta da gadama ya zo kai, ba kai 17 ba. Wan sarautan zango gaba ɗaya ne kuma 17. In ba mu duba ba, ya kawo tashi hankali. Yasa nake zo ni da ku mu zauna mu dace. Domin in abin da ake son a yi na, a yi abin da za a gama cikin sanaki ba ji wani mugun magana ba. She Alhaji Badauri ya duba da Alhaji Sidi Tax. She Alhaji Sidi Tax ya ce, Alhaji Badauri ya ce, gaya mai. She ce Halidu. Alhaji Badauri, Alhaji Sidi Tax kuma shi su biyun duka rafanai suke gare ni. Saboda ina na barwa ita. She ce to Halidu, gaskiya mun doki sarautar nan mu dai da muna son a ba Alhaji Umaru Faruk. Shi na ce dalili. Don na so ya ce muka muna so mu duka mu saya kan. Shi suka ce kamar dalili shine Alhaji Umaru Faruk Sa'id sarkin zango yau ya yi waziri, yau kuma shine waziri. Duk lokacin da ka samu mutum ya wazirci sarakuna biyu, masarautar nan ya san shi. Ya fi da a ji a doko sabon da wani ba shi ciki ya zo ya zama wani sabon magana. Ya sa su dai suna ganin a yi shi haka nan.
Kar mai shi ne ya kawo musu wani sabon salo.
Sabon salo. Tun da shi yana ciki ya san tafiyan da dama ake yi. Abin ba biya ake yi ba. Amma ya dace kamar kai ma kana sha'awan yi. Amma in dai an samu mutum ya yi wazirin sarakuna biyu, ai yana sha'awan yi kenan. Yasa yana da kyau. Sai na ce to shi kenan. Bayan wannan kuma sai na ce to mu saya kan. Baya ga sanin cewa mai shin da yana cikin masarauta, wannan tsakanin ni da ku ne. Mu ɗauko abin da kuma zai sanar da mutane waje kan shi wani ko wani ya qualify. Na ce shi kenan Alhaji, ni dai na suggest da a bar a buɗe duk wanda ke sha'awan tsayawa ya kawo application letter shi. Gari ya waye da safe mun yi interview. Ya dace kamin gari ya waye Me shi ya zo da application letter, shi wani yana son sarauta. Wani yana son sarautar nan ya dace, me shi Allah tuba yana da gida ko? Ai za ka yi sarautar zango ya kamata kana da gida. Sannan kuma yanzu ilimi ba ya yi sarauta ba da ilimi ba, ya dace me shi kuma ya yi ilimi ya kai wani matsayi ko da form 4 akalla. In muka doko wanga kuma application nan mai shi ya zana ya sa non-refundable application fee of 1000 cedis.
Kudi ne dai bayar.
Bibiya kai ya kawo, amma ya sani in ka sa kuɗin nan cikin application nan ka kawo, in baka samu sarauta ba, ba baka. Sha Allah da ya Halidu gaishe ni. Shi na gaishe shi. Shi muka dace kaman gaskiya ne. One, ya dace mai shi na da gida kuma shi yana da ya yi fada inda hadu gidan ya hadu. Sannan ya je school akalla form 4, sannan application letter 1000 cedi. Mun gama wannan tsakanin. Ya kamata a samu wanda zai zo da safe mai tambaya, in na tambaye shi ya faɗi. Sha Allah da ya ce a ja ne Ba wurin mu, ba wurin ya fito ba.
Kamar maganan nan.
Manya sun aiko mai shi ne, ni tambayoyi zan mai. Caesar, radio da TV ana doka a gyara gari ne. Ba doka a bata gari. No. Duba, mu musulmai ne. Musulunci ya yarda da shugabanci. Allah ya yarda da shugabanci, shi ke tabbatarwa. Annabi ya yarda wa girmama shugaba ko?
Sosai.
Amma yau radio station na ya zauna ba manya, ba manya is dangerous. Akwai damuwa fa. So duk lokacin da ake nan, an aka samu irin mambari haka, ana haɗa kai da manya na gyara gari. Yasa sarki suka ce kamar waya a hana, na san ya kawo tashi hankali, na ce a sarki ka hana a yi shi nine. Amfanin shugabanci kenan, shi ke kawo in ka samu rediyo kana gyara da shi ne. Allah ba da ya ce wai in gaida shi. Muka yi wannan. Ya ce a ji a doko Mutawalli, na ce a sami wanda ni da shi zamu, Mutawalli na ji. Da dare aka je aka doki Mutawalli, an je gida ma Mutawalli ya yi barci, aka taye shi. Aka doko Mutawalli aka zo muna gidan. Manya suka ajiye mai ga abin da muka yi. Amma da safe ya zo question kaza, inda Mutawalli muka dace question one answer one kaza kaza kaza. Caesar, da safe ni da Mutawalli muka zo. Muna gama interview da safe ni da Mutawalli kuma ya je ba ka san Mutawalli.
Ya iya magana.
Mutawalli, bari in yabi Mutawalli daga nan. Mutawalli Allah ya mai kyauta na magana. Ya ajiye maganganu yanda ya kamata. Muna gama wannan 17 nan an sassauka ya saura mutane shida. Yes. Mutane shida. Mutane shidan nan kowansu ya cancanci doki su Marafa, su Turaki, highly prominent personality. In ka doki su Alhaji Alhassan Badu Baba, ka gani top notch, sarki da kanshi. Yasa an yi waɗangan ga duka su Marafa, lawyer. Shi ya zo kasance haka nan. To yanzu six nan ya za yi? Akwai wasu abubuwa sun faru along the line ban faɗi. Sabida shugabanci aiki ne kuma haki na kanka. Ko wani abu na nan shi dai ka mutu da shi. That makes you responsible. Kuma, yeah, kuma abubuwan da ya faru nan ba laifi ba ne. A'a, manyan nan sun tsaya kan wasu dalilai ne suka yi wasu abubuwa. Amma mutane shidan nan kowa ya qualify ya yi sarauta. To amma ka san kujeran ɗaya biyu ba su zama. Dole ne a zabi guda. Ya sa aka zabi sarkin zango da ke zaune kai yau, Alhaji Umaru Faruk Sa'id, kan shi ne sarkin zango. Yasa ka gani wayannan manya-manyan mutanen ga duka, alakan ni da su ya fito ga wasu abubuwa ne. Yasa in wani abu za a je cewa a kira Halidu. A Halidu ya zo. Halidu, me Halidu ya ce? Duka Caesar, godiya nake ma Allah da manyan nan da suka kama ni kan ni da su muna shawartawa. Inda muka bi ciki kenan ko muka kai. Yasa she godiya.